Menene kafirci na munafurci? Huwa ma kana bi adami tasdiqil qalbi wa amalihi ma al-inqiyad zahiran ri'a an-nas. Shine mutum bai imani a cikin zuciyarsa ba, amma gangan jikinsa na aikatawa saboda ganin idon mutane. Ka san munafukai haka suke yi, munafukai haka suke, ba su imani ba, amma da su ake sallah, da su ake komai, amma fa su ba su imani ba. Allah tsare mu. Ka kufri Ibn Salul wa hizbihi, kaman kafircin Abdullahi dan Salul, ra'asul munafiqina kenan, shine shugaban munafukai, shugaban munafukai. Akwai daga cikin su wanda yake ba kowa yake gane su a matsayin su na munafukai ba, saboda iya sajewa. Abdullahi dan Salul fa shine aka ce duk ranar Juma'a zai zo sahun gaba ya zauna ya dukar da kai, baya ɗagawa saboda tawadu. Idan manzo Allah sama ya fito sai ce jama'a to kowa ya saurara, ga shugaban halitta nan ya fito. Manzo Allah ya bari shi kuma ya zauna sun koya haka. An ce ko motsi ba zai yi ba, amma ba da gaske ke musuluncin ba, ba da gaske ke musuluncin ba, kuma haka yake zolayen musulmai. Wata rana ya gamu da Abubakar Siddiq da Sayyidina Umar da Sayyidina Uthman suna tafiya, shi kuma da jama'arsa, ya ce bari ku ga irin gaisuwar da zan musu, ku ji kuma abin da zan gaya musu. Suka zo suka kisibis, sai gaisa da Abubakar, assalamu alaikum warahmatullah, mika musu gaisa. Sai kaga wani mutum, ya ce ba irinsa duk cikin jama'a nan, ba irinsa. Ya ce shi ne da zarar an ce a kawo kuɗi zai je ɗebo ya kawo, a ce Allahu akbar, Allahu akbar, sannan bawan Allah. Sai ya taɓa ɗebo dukiyarsa gaba ɗaya ma ya kawo. Aka ce mai kabar a gida? Ya ce na bar musu Allah da manzansa. Sai Allahu akbar, sannu kaji, sannu bawan Allah. Kaga anan abin da yake faɗa a baki ba shi ne a zuciyarsa ba. Shi a zuciyarsa yana cewa ga wawa, shi ne bai san ciwon dukiyarsa ba, da zarar an ce a kawo sai je ɗabo ya kawo. Inda munafiki yake haka yake har yau har gobe. Kai da zaka bar dukiyarka a dina ganin kai wawa ne, zaka shiga wa mutane, zaka yi kaza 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 ne, yan ƙaryar addini kana biya musu, yan kaza kaza kaza, haka suke. Ya koma kan sai na Uthman kuma ce kun ga wannan, shi ake ce masa Zunurai ne, shi ne yake da darajar auren ƴaƴan annabi har guda biyu. An ba shi ta farko ta mutu, ta Allahu akbar, aka sake ba shi ta biyu, ita ma ta mutu ko, ce Allahu akbar. Zan lura ni kenan. Abin da yake faɗa baki, abin da ke zuciyarsa daban. To wannan shine munafiki. Saboda haka munafiki yana da wahalan ganewa. Ka duba Suratul Baqara aya 20 na farko, aya 5 ta farko ta magana akan muminai, aya 2 bayanta ta yi magana akan kafirai, amma aya 13 su ne suka magana akan munafukai. Saboda a nuna maka cewa waɗannan mutanen guda uku duk yanda ka yi sai an zauna da su a duniya. Ba ran da za a wayi gari a duniya sai muka ba musulmi, ba ran da za a wayi gari a duniya sai muka ba kafiri. An duk musulmin duniya za su zama masu wa'azi, ba za su musuntar da duniya ba. Bayan da za a yi kuma a zauna sai muka ba munafukai. A kowane zamani ana samun su, ba sai zamanin Annabi Muhammad sallallahu alaihi ba, ko a yanzu akwai munafukai. Allah sa ba mu bane. Qala Allah ta'ala fihim, Allah ya faɗa game da su, wa minan nasi man yaqulu amanna billahi wa bil yawmil akhir wa ma hum bimu'minin. Daga cikin mutane akwai mata sun yi imani a fatar baki, amma ba da gaske suke ba. Yukhadi'una Allah, suna yaudaran addinin Allah ne.
Wallazina amanu, suna yaudarar masu imani, su ɗauka su ma nasu ne, ashe ba nasu ba ne, ba an cikin su ba ne. Allah ya ce wa ma yakhda'una illa anfusahum, amma yaudarar da suke yi kansu zai koma. Kuma ya shuru na ba sani ba ne, ba su san suna haƙa ma kansu rami ba ne. Fi qulubihim maradun, Allah ce zuciyar ta su ce akwai ciwo a ciki. Wa zadahumullahu marada, Allah kuma sai ƙara musu ciwon tunda shi suke so. Walahum azabun alimun bima kanu yakzibun, kuma suna da azaba mai tsanani ran tashin alkiyama a sakamakon ƙaryar imani da suke yi. Har zuwa inda Allah ya ce inna Allah ala kulli shay'in qadir, shine ƙarshen aya ta 20 a cikin suratul Baqara. Wa gairu ha min ayati, da wasu ayoyi da dama a cikin Alkur'ani da suke magana kan munafukai, har akwai sura tana nan sukutum, suratul munafiquna. Muna fatan Allah ya kare mu da siffantuwa da siffofi na munafukai. Allah Maɗaukaki ya ƙara mana imani. Wa subhanaka Allahumma bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik.